الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ya zo a cikin littafin Uyunu Akhbarir Rida, juz'i na 2, shafi na 43, cewa Al'imamu Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wata rana ya fito ya shiga cikin wurin shaƙatawa tare da wani hadiminsa. Sai Imam yana shiga sai ya tsinci wata loma a ƙasa. Sai Imam sai ya ɗauki wannan loman da aka ci aka rage aka jefar, sai ya ɗauke ta sai ya ba wannan hadimin nasa, sai ya ce, "Ajiye min wannan, in na fito zan tambaye ka." Sai Imam suka shiga suka yi abin da za su yi. Bayan sun fito sai ke tambaya wannan hadimin, "Ina lomar da na baka?" Sai ke ce ma Imam, "Ai na cinye ta." Yana faɗin ma Imam cewa na cinye ta, sai Imam yake cewa, "Je kana ‘yantar da kai saboda Allah." Ku duba karamci na iyalan gidan manzon Allah. Ya ce, "Je kana ‘yantar da kai saboda Allah." Sai wani da ke kusa da gurin yake mamaki, ya ce, "Ya Imam, shin ka ‘yantar da shi?" Sai Imam yake cewa, "Eh, ƙwarai kuwa, domin na ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam," kakansu kenan, shugaban masu karamci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Hussein alaihi salam yake cewa, na ji hadisi daga kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda ya tsinci wata loma a ƙasa ya ɗauke ta ya kakkaɓe ta ko ya wanke ta ya cinye ta, to wannan loman da ya ci ba za ta gama bin jikinsa ba face sai Allah subhanahu wata'ala ya ‘yantar da shi daga wuta. Allahu akbar. ‘Yan uwa, lomomi nawa mu muke jefarwa a ƙasa? Lomomi nawa muke takewa mu wuce? To lalle ga garaɓasa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta bakin al-Imam Hussein alaihi salam, yana cewa wanda ya tsinci wata loma a ƙasa ya ɗauke ta ya kakkaɓe ta ya cinye ta, to ba za ta gama bin jikinsa ba har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da shi daga wuta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.